Wannan shine ake ce ma kadara, gidan samun rufin asiri. Wallahi idan baka taba samun kuɗi masu nauyi ba, albarkacin Annabi Muhammadu, in ka haɗa wannan aikin sai Allah ya baka kuɗi masu nauyi a jikinka. In Allah ya yarda sai hanyoyi sun buɗo maka. Wannan shine lukudi wanda na ce muku zan haɗa. Ana ta mun magana, yaushe zaka haɗa, yaushe zaka haɗa. Ina cewa ban haɗa ba, ban saida ko mutum ɗaya ba. Ina ganin dai wasu suna ce muku suna da shi kuma suna saida su karɓi kuɗi da yawa. Ni ko 50,000 ba zan iya karɓa ba a hannunka. Zan baka shi da sauƙi inda guri na kake so, inda zaka ji daɗi. Gobe in ka ji daɗi ka sake nema na. Wallahi a bisa gaskiya da amana zan ba da wannan sirrin. Duk wanda ya ɗauka na baki saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda zai iya ya ɗauka ya jaraba, albarkan manzon Allah zaka ga canji a cikin rayuwa kuma zaka riƙa samu. Sha ake yi in zaka iya. Amma wannan furan tumfafiya ne zaka samu. Ai na faɗa aikin ma baya mai ɗan yawa. Sai ka samu hawainiya wadda ta mutu babu komai nata bai cire ba, sai ka buɗe bakinta, sai ka sa mata ₦1,000, kuɗin da kake a cikin ƙasar da kake wanda suka fi yawa. Kamar a Najeriya ₦1,000 ne, a Nijar kuma kaga misali kamar jikka guda ne za a ci. To sai ka sa a cikin bakin hawainiyar nan, sai ka ɗauke sa complete da kuɗin da hawainiyar da furen tumfafiyan. Za ka samu in da yawa za ka yi ya rage ruwanka, in kaɗan za ka ya rage ruwanka. Wallahi azimu yin da aka bani wannan aikin haka na bayar da shi, na rantse da Allah. Kuma duk mutumin da ya ɗauka, albarkacin manzon Allah sai ya ga amfaninsa, kuma sai ya ga yana samun kuɗi sosai fa. Ba halatta za ta yi wannan aikin wallahi ta ce ba ta samu kuɗi ba. Za ka ga hanyoyi suna buɗe ma kamar kai kaɗai Allah ya fi so. Wallahi in ka kayi wannan aikin bai baka yi shi inda na faɗa, bai da wahala. Kawai hawainiya ƙwaya ɗaya kawai misali haka wadda komai nata bai mutu ba, za ka samu ba bakin ciki. Gashi ina faɗa muku, in ka ɗauki wannan sirrin baka yi sharing ba ko baka tura mu ne ya ƙara ba, kai ma wallahi ban yafi ma ba. In ba za ka iya ba, ka yi wa Annabi salati. Ga malam zaune shi da ya bayar da aikin nan, a yi manan addu'a, shi ma a masa addu'a. Guda ɗaya kamar haka gashi dai samfari, sai ka sa mata ₦1,000 cikin bakinta haka. In a Najeriya kake sai ka haɗa da farantin fafiya. To haka za ka juye su a cikin tukunya. Ga tukunya ma a gabana haka da wuta da komai, haka za ka jefa su a ciki. Misali ga tukunyar ƙasan, ka gani, haka za ka sa su a ciki. Kuma yanzu haka ga wuta a gabana za a ana an ɗora, muna kan aikin ne. Idan ka sa su a cikin wuta haka, ai za su dahu, za su gasu, za su koma toka. To idan suka koma toka, malam, za ka daka wannan tokan ne. Gashi nan, ga samfarin su nan misali sun koma toka. Ka gan su? Ka gani? Wannan haɗin mai ƙarfi ne, har da dodon koɗi koɗi a cikinsa, ka gan shi. Za a dake su in sun koma toka. Tsakanina da Allah wannan sirrin yana da ƙarfi a ɓangaren samun rufin asiri. Ka san kuɗi shege ne, sai an yi dubara a gurin samun shi wani lokaci. To wannan aiki ne wanda in kai zai yi da izinin Allah. To malam, haka za ka dake su. Idan ka haka za ka dake wannan tokar, in ka dake da madara ake sha. Peak ne ko malam? Eh, da Peak ake sha. Wallahi inda na samu wannan sirrin haka na ba da. In na ba da da gaskiya, Allah ka dawo min da gaskiya. In na yi ba daidai ba kuma akan haka na rage wani abu, Allah ka maido min cutuwa ta kaina. Na ba ku dalilin Annabi Muhammadu. Sannan muna kan ayyukan abin da ya shafi maganin sanyi, basir, istimna'i, ɓangaren farin jini. Shi ma za mu zo mu haɗa na farin jinin. Gashi nan da farin tumfafiyan da goro. Ga goro nan an siyo mana da yawa, huhu guda aka sau. Shi ma za mu zo mu haɗa na farin jini da kwarjini. Bayan kuma an yi wannan ɗin, za a zo kuma a yi sabulunsa. Na taɓa baku wani sirri wanda na ce muku da wannan sabulun ake haɗa shi ana dakawa. Shi ma na samun dukiya ne, na jalabi ne. Mutane suna saida muku lukudi suna cutan ku. Wallahi ba lukudi suke haɗawa ba. In ka gama mutum ya haɗa ma, in dai ya baka shi baki irin haka, ko waye ubansa, wallahi a guri na ya ji ƙarya yake yi. Ya ji na saki sirrin, ba bakin ciki ya ɗauka ya haɗa. Ka ɗauka ka jaraba yi wa mata ka kai makanka, ka dai gan shi. To wannan in Allah da idan Allah ya sa ka haɗa shi ka dake shi, shan shi za ka yi da nono da madara kai ko alfarma Annabi Muhammad, za ka ga irin rufin asirin za ka samu daga gurin Allah mabuwayi. Ine ma kowa fatan alkhairi, masoya manzan Allah. Wanda ji zai iya ya ɗauka ya jaraba, wallahi ba zai yi takaici ba, albarkacin Annabi Muhammadu. Kun gani, gashi muna kan aiki, gashi ko ana kan yi in Allah ya daga wayannan nan duk abin da ake aiki ne da su. Gashi ga kuma zuma nan, ɓangaren haɗa maganin abin da ya shafi sanyi, istimina'i da sauransu. Gashi nan wurin su ma mun aje. Ga kuma rangwangon nan su. Ine muku fatan alkhairi, Allah ya bamu da manzan Allah. Halifa ba aikin banza ke ɗauka yana ba mutane ba, aiki yake yi tukuru. Kuma malaman social media ba ku san abin da nake yi ba, to yau kun gani ina aiki tukuru, in kashe dare in yi aiki wanda na san in na haɗa duk wanda ya siya, na san in Allah da kuɗinsa ya bani kuɗi na da wahala. In Allah da in ya siya ba zai ce min Allah wa dare ba.
Allah ya bar mu da Annabi. A mana sharing saboda ƙasaitar manzon Allah.